Wannan jaraba da Allah shi mai mashi da abin da ya zama alkhairi. To wannan shi dalilin da yasa bayan an gama waɗannan shaguna mun ka nemi 'yan uwa da abokan arziki su zo su taya mu addu'o'i na roƙon Allah kada haka ta koma aukuwa, da kuma roƙon Allah waɗannan mutane sun ka samu hasarar dukiyoyinsu, Allah shi mai musu da abin da ya zama alheri, Allah ya masu a nuna masu koma shagunan su kuma sun ci gaba da kasuwancinsu. Wannan shine makasudin wannan addu'o'i da liyafa da mun kai yau.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da shugaban wannan kasuwa ta Bebeji Plaza, Honorable Ashiru Nagari. Ranka ya daɗe, Hausa na cewa waƙa ga bakin mai ita. Da farko muna son mu san sunanka.
To kamar yadda ka gabatar, suna na Ashiru Musa na gari, kuma ni tsohon kansila ne a Sabon Gari Ward, kuma chairman na riƙon ƙwarya a nan Bebeji Plaza.
To gashi mun tarar da kuna gabatar da addu'o'i da jawabai na buɗe wayannan shaguna da ibtila'i ya faɗa musu a watanni baya. Menene makasudin shirya wannan walima da kuka yi da addu'o'i?
To ka san duk lokacin da ibtila'i ya samu ɗan adam na jarabawa mai daɗi kuma da daɗi, to zai tuna Allah ya kuma mashi godiya akan wannan jarabawa, ya kuma dawo shi roƙi Allah akan cewa wannan jarabawa da Allah shi mai mashi da abin da ya zama alkhairi. To wannan shi dalilin da yasa bayan an gama waɗannan shaguna mun ka nemi 'yan uwa da abokan arziki su zo su taya mu addu'o'i na roƙon Allah kada haka ta koma aukuwa, da kuma roƙon Allah waɗannan mutane sun ka samu hasarar dukiyoyinsu, Allah shi mai musu da abin da ya zama alheri, Allah ya masu a nuna masu koma shagunan su kuma sun ci gaba da kasuwancinsu. Wannan shine makasudin wannan addu'o'i da liyafa da mun kai yau.
To kasancewa wannan gini da muka gani yanzu, kusan za mu iya cewa mutane shiga kawai za su shagunan su. Shin a ina aka yi samu wannan kuɗi haka gina wannan, ko masu wurin ne suka gina wannan wuri?
To gaskiya masu wurin ne sun ka ɗauki nauyin gyara wurin da kansu, kuma muna masu godiya ƙwarai da gaske.
Kun taɓa samun tallafi daga gwamnati na wannan ibtila'i da ya samu wa'annan mutane ko kuma masu hannu da shuni a cikin da wajen jihar Zamfara?
To gaskiya dai cikin jihar Zamfara mun samu gudunmawa ta 'yan siyasa da dama waɗanda suka ba mu gudunmawa, mun ka ba waɗannan al'umma don rage masu raɗaɗi na hasarar da sun kai. Amma dai a gwamnatance har yanzu muna nan muna jiran mai daraja gwamna mu ga saƙon shi Allah su kuma mun sana bisa kan hanya.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga wayannan 'yan kasuwa da wannan ibtila'i da ma wa'yanda wannan ibtila'i bai faɗa ma?
To ka san ita jarabawa tana zuwa ne nau'i biyu, ko dai Allah subhanahu ta'ala ya kawo maka jarabawa akan sakamakon wasu zunubai da kai don ya wanke maka waɗannan zunubai ka kuma dawo ka gyara sai ya dawo maka da arzikinka, ko kuma a matsayinka na mumini Allah ya jarabci imaninka don ka ƙara inganta imaninka ka kuma gane cewa Allah shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. To wannan ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa cewa waɗannan ɗayan biyu ɗin dukkaninsu su yi izina da su, su koma ga Allah su ci gaba da kasuwancinsu. Allah shi ke ba da arziki, ina roƙon Allah shi ƙara wadata mu shi kuma kawo mana zama lafiya cikin jihar Zamfara.
To muna godiya.
To na gode.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.